Bismillahirrahmanirrahim. Daren baƙin ciki. Babi na 8. Sannan samari da yawa suna zuwa da tocilar ɗinsu a wurin. Idan ana rawa suna haska 'yan mata cikin tsananin jin daɗi ana shewa da ihu. Wanda budurwarsu ta shiga filin rawa sai ya shiga ya mata manni. Wacce ba ta da saurayi ma a nan idan ta burge wani zai shiga ya mata manni. Daga nan za a gane lallai yana son ta, sai su fara soyayya. Wata kuma har ta gama rawar babu wanda zai shiga. Irin wannan har ihu ake musu wani lokacin. Sun kuma camfa duk budurwar da ta shiga filin gaɗa sau uku babu saurayin da ya mata manni, sai su dinga kiranta mai baƙin jini. Sai an yi da gaske za ta samu miji. Wasu ma sai dai a bayar da sadakarsu. Masu farin jini irin Dijatu kuwa idan ta shiga filin gaɗar a baya samari sama da 10 suna shiga su yi mata manni. Shi ya sa 'yan mata da yawa suke kishinta. 'Yan mata da yawa suna shiga suna ta rawa. Akwai mai kalangu a gefe wanda aka yi mannin yaransa ne suke kwashewa. Kusan kowacce budurwar da waƙarta musamman wacce ta shahara. Su Asabe an shiga an yi rawa, an yi rawa samarinta guda biyu suka shiga suka yi mata manni aka dinga ihu. Amma Dijatu ba ta da niyyar shiga cikin filin gaɗar. Tun da ta zo tana ta raba ido ne kawai ta hango Sagiru, ta yi masa alamar ya taho su tafi gefe su yi maganarsu, amma kuma ba ta gan shi ba. Ta shiga damuwa sosai, hankalinta kwata-kwata ba ya kan abin da yake faruwa a filin. Ba ta ankara ba sai kawai ji ta yi Asabe ta ja ta cikin filin gaɗar da sauri. Sai ta shiga filin tsamo-tsamo sannan hankalinta ya dawo jikinta. Nan da nan ta fara waige-waige cikin rashin sanin abin yi. Domin dai ta san Musa bai zo ba, kuma tun da aka saka ranar aurensu da Musa sauran samarinta ke jin haushinta. Ko da ta shiga rawa babu mai mata manni. Don haka ta yi wa kanta faɗa ko da ta zo filin ma sai dai ta yi kallo kawai. Can ta ji mai kalangu ya fara rero mata waƙarta. Asabe tana riƙe da hannunta tana ta rawarta ita kuma sai yaƙe take yi. Ƙoƙarinta kawai ta fice daga filin. Sai ta hango Buji da gungun abokansa guda uku sun shigo filin rawar. Cikin gaggawa ya fara mata manni sai aka ɗauki ihu a wurin. Wasu 'yan mata da ke gefe suka fara tsegumi. Zabba'u ce ta fara magana. Cabɗijam, wataƙila Dijatu maza biyu za ta aura ko? Domin shi wannan Bujin ba shi da kai wallahi. Ya dage wai dole shi ne zai aure ta bayan sauran kwana 3 a ɗaura aurenta. Ƙawarta Laraba ta amshe. A to, inda babu ƙasa ai a nan ake gardamar kokawa. Za mu ga yadda za a yi dai. Tunda an ce mahaifinsa ya ce wallahi babu wanda ya isa ya aurar da ita in dai yana raye. Suka ci gaba da tseguminsu. A ɓangaren Dijatu kuwa ranta idan ya yi dubu ya ɓaci da irin abin da Buji ke mata. Don tana tsoron kar a ce Malam Sagiru yana kallo, ta san sai ya yi mata faɗa. Don haka da gaggawa ta warce hannunta daga jikin na Asabe ta fice. Sannan Buji shi ma ya bar cikin filin. Rawar Asaben ma sai ta fita. Wasu 'yan matan suka shigo. Tana gefe tana huci Asabe ta iso kusa da ita ta tsaya tana mata magana. Ƙawata gwara ki yi cashiyar ƙarshe, domin na san daga wannan ranar ba lallai ki ƙara samun damar zuwa filin gaɗar nan ki yi irin wannan rawar ba. Amma ni dai ba ki kyauta min ba Asabe. Kin san dai Musa bai zo gurin nan ba, kuma kin san ba na ƙaunar duk wani abu da zai haɗa ni da wancan sakaran Buji ko? Tana magana a fusace. Asabe ta yi dariya. Ki bar shi kawai iska ce ke wahalar da mai kayan kara. Ba ki ji yadda ake ta yi masa ihu a gurin ba? Can ɗaya daga cikin samarin Asabe ya ƙaraso gurin yana mata magana. Asabe ji mana. Da ta waiga ta ga Idi ne da take so sai ta bi shi da gaggawa tana yi wa Dijatu magana, ina zuwa. Dijatu ta bi ta da kallo sannan ta ja tsaki da sauri ta ci gaba da kalle-kallenta. Can ta hango Ibrahim abokin Sagiru. Da sauri ta nufi gurinsa tana masa magana kasancewar gurin ba a jin magana sai ka ɗaga murya. Sai da ta taɓa shi sannan hankalinsa ya dawo kanta. Cikin mamaki ya kalle ta. Dijatu ya aka yi ne? Ban ga angon naki ya shiga ya miki liƙi ba sai wani cangara. Ta taɓa baki rabu da shi don Allah ka ga abokinka ne a filin nan Malam Sagiru? Kai Sagiru bai zo gurin nan ba domin na biya masa lokacin da zan taho, ya ce gaskiya ba zai zo ba domin yana da abin da zai yi, saboda gobe da sassafe za su ɗauki hanya su koma can birni. Har abokinsa da suka zo tare ya dinga roƙonsa a kan ya daure su taho tare, amma ya ƙi yadda, sai kawai na tahowata. Kin san ya zama ɗan birni ba ya son shigowa cikinmu yanzu. Ba ki ga saboda ya nuna mana ƙarshenmu ba da wani aboki ya zo ɗan gayu mai mota ba?
Yanayin yadda ya kai ƙarshen maganar ya nuna kishi ƙarara da abokin da Sagiru ya zo da shi. Amma ita ba wannan ne damuwarta ba. Ta yaya za ta ga Sagiru a daren yau kafin ya tafi, tunda an tabbatar mata gobe zai koma da safe? Ta san ba lallai ne su ƙara haɗuwa ba. Don haka ta matsa gefe tana ta saƙawa da kwancewa. Tana kallon samari da 'yan mata suna ta shewa cikin farin ciki, kowa da abin da ya dame shi. Amma ranta a cunkushe yake. Mai ya sa Malam ya mata haka? Bayan shi ne ya tabbatar mata zai zo su haɗu, mai ya sa bai zo ba? Ba ta da amsar wannan tambayoyin. Ranta amma ya yi matuƙar ɓaci. Can wani tunani ya faɗo mata na kawai ta je gidansu tunda dare ne akwai duhuwa babu wanda zai ganta. Sai ta aika yaro ya kira shi ta laɓe a gefe. Tana gama wannan tunanin ba tare da ta bi ta kan kowa ba ta ɗauki hanyar komawa cikin gari da saurinta. Daren baƙin ciki. Tsakanin cikin garin da filin da suke gaɗar akwai 'yar tazara, domin shi ya fi kusa da rafin garin da suke zuwa ɗiban ruwa. Don haka ta dinga sauri domin ta ƙarasa cikin garin. Sai dai tana cikin tafiya ta yi nisa da filin gaɗar, ba ta kai ga isa cikin garin ba ta ji kamar ana bin ta a bayanta. Sai ta waiga cikin firgici, sai ta hango da gaske wani ne ke bin ta. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, sai a lokacin ta tuna Buji fa yana cikin filin gaɗar nan, kuma zai iya yiwuwa sanda ta taho ya ganta shi ya sa ya biyo ta. Sai ta fara tafiya cikin sauri da gaggawa, sai ta ga mai bin nata shi ma ya ƙara sauri. Sai ta zuba da gudu, shi ma ya zuba da gudu, suka rankaya. Sai dai gudu irin na namiji kafin ka ce mene wannan ya cin mata. Gurin da duhuwa ba ta iya gane ko waye. Har lokacin da ya kamo rigarta ta yanke jiki ta faɗi a ƙasa. Sai ta fara kuka da roƙonsa tana ja da baya cikin jan gindi. Amma ya ƙi yin magana. Sai a lokacin ta kula ya ma rufe fuskarsa da wani abu da ya fi kama da riga. Ganin bai yi magana ba amma yana ci gaba da nufarta, sai ta miƙe da gaggawa da nufin ƙara wani gudun. Amma ina, ya cafke ta ya riƙe ta a hannunsa gamgam. Ta fara ihu iyakacin ƙarfinta, amma ta san babu mai jin ta. Ta fara roƙonsa a kan cewa ka yi haƙuri don Allah Buji kar ka keta min haddina. Wallahi na yadda zan aure ka, zan gaya wa baffana kai nake so don Allah. Amma ina, bai saurari roƙon da take yi masa ba, abin da ke ransa kawai yake nufin isarwa. Sai a lokacin ta fara nadamar tahowa ita ɗaya. Ta san ba su bin hanyar nan dole sai 'yan mata sun haɗu da yawa idan za su taho. Haka nan babu mai komawa gida dole sai an tashi su ƙara yin gayya su koma. Amma son ganin Sagiru ya mantar da ita komai, burinta kawai ta haɗu da shi su ga juna. Ashe sanadiyyar shigar rayuwarta tashin hankali kenan? Tana ihu a banza babu mai jin ta, domin sautin kiɗan da hayaniyar da ke filin gaɗar ya cika gari. Cak aka ɗauke ta aka yi can cikin jeji da ita tamkar 'yar jaririya, tana ihu tana neman agaji, amma babu wanda zai taimaka mata. Cikin wata duhuwa aka wurgar da ita, tana kallon sa ta cikin duhu yana ƙoƙarin cire wandonsa. Ba ta san waye ba, ba ta ganin fuskarsa sai inuwarsa kawai. Tana ihu tana kururuwa amma ko a jikinsa. Haka ya danne ta ya rufe bakinta da tafin hannunsa ya fara aikata mummunan abu da ita. Duk yadda ta so ƙwatar kanta ta kasa, domin ya fi ƙarfinta, ko kusa ba za a haɗa irin ƙarfinsu ba. Tun tana kuka da cije-cije har ta daina fahimtar abin da ke faruwa, domin ta suma. Macucin da ya tabbatar ya gama biyan buƙatarsa ya miƙe da gaggawa ya mayar da kayan jikinsa. Sai ya ɗauko zaninta da ya mata cilli da shi a gefe ya rufe mata jikinta da shi. Sannan ya bar gurin cikin gaggawa ya bar ta a nan yashe cikin mayuwacin halin da bata san ina kanta yake ba. Da aka tashi daga filin gaɗar, Asabe ta duba bata ganta ba sai ta yi tsammanin ta bi gungun 'yan matan da suka fara yin gaba. Don haka ta bi 'yan matan da suka taru suka fara nufar hanyar gida. Ana ta hirar abin da ya faru a filin gaɗar cikin jin daɗi. Kasancewar innarta yau ita ce da girki, don haka bayan ta kammala kwantar da ƙannenta sun yi barci sai ta wuce turakar mijinta kai tsaye. Duk da bata ga dawowar Dijatu ba, bata damu ba, domin ta san duk ranar da suka tafi filin gaɗa suna jimawa ba su dawo ba. Don haka duk gidan babu wanda ya san Dijatu bata kwana a gidan ba, har zuwa lokacin da asuba ta yi. Mahaifin Dijatu ya yi alwala ya wuce masallaci, ita ma mahaifiyarta ta yi alwala ta shiga ɗakinta. Ta tashi yaranta ƙanana da ke kwana cikin ɗakin a kan su je su yi sallah. Ta tayar da sallarta ita ma, a tunaninta ko Dijatu ta zagaya bayan gida ne, inda suke zagayawa.
Idan za su yi ba-haya. Har ta idar da sallarta sauran yaran ma suka idar ba ta ganta ta dawo ba. Sai a lokacin ta fara tambayar Lukman da ya shigo ɗakin nata gaishe ta, ko ya ci karo da yayarsa a can baya domin za ta je ta fara hura mata wutar da za ta ɗora ɗumame. Ya ce mata bai ganta ba, ya haye ƙaramin gado ya yi kwanciyarsa, domin daman su a zaure suke kwanciya manyan mazan. Saboda babu wani wadatar ɗakuna a gidan. Sai dai idan asuba ta yi sai kowa ya koma cikin ɗaki. Inna Abula ta fito tsakar gida ta fara aikace-aikace amma har lokacin ba ta ji motsin Dijatu ba, sai ta fara tsarguwa, domin ta san Dijatu ba ta bari sallar asuba ta wuce ta, kuma ba ta jimawa a gurin ba-haya irin haka. Sannan da ta idar da sallar asuba kafin ta fara aiki tana zama ta yi addu'o'in da aka koya musu a makarantar boko, kamar yadda ta ji tana faɗa wa ƙannenta, Malam Sagiru ya koya musu. Sai ta tsinci kanta da damuwa, don haka sai ta nufi can bayan gidansu, inda suke ba-hayar. Duk da a cikin gidan yake amma can nesa yake da ɗakunansu. Abin mamaki sai ta ga babu Dijatu a gurin. Hankalinta ya fara tashi ta koma ɗaki da sauri ta tashi Lukman da ya fara bacci a kan ya duba ɗakin Lami ko can Dijatu ta shiga. Domin ɗaki uku ne a gidan, daga nata sai na Lami sai kuma na mai gidansu. Ba ta son a ce ita ce ma ta je da kanta neman ta ɗakin Lami ɗin, shi ya sa ta ce Lukman ɗin ya je. Yana ƙunƙuni a kan shi fa jiya bai samu bacci ba saboda sanyi ya fita. Kai tsaye ya nufi ɗakin Lami wacce da alamar ba ta ma tashi ta yi sallar asubar ba, domin sallar tasu daman sai a hankali. Ya fara kiran sunanta daga bakin ƙofar. Zuwa can sai ga Lami ta fito cikin magagin bacci tana masa masifa. Amma yaron nan ba ka da mutunci wallahi. Ina bacci na mai daɗi kawai za ka zo ka tashe ni, to mene ne? Cikin rashin kunya domin shi daman bai cika raga mata ba ya fara magana. Innarmu ce ta ce wai a tambaye ki ko Dijatu ta shigo nan. Ta buɗe baki cike da mamaki. Ku ji wata tsirfa kuma. Ni za a tambaya ko Dijatu ta shigo wurina, daman tana shigowa ɗakina ne har ta zauna, to ba ta nan. Lukman ya yi tsaki ya juya yana mita. Kawai ba sai ki ce ba ta nan ba sai kin tsaya kina yi wa mutane wani faɗa. Cikin ɗaga murya take masa magana. Kar ka sake ka min rashin kunya wallahi Lukman. Bai kula ta ba har ya shiga cikin ɗakinsu. Ya tarar da mahaifiyarsa zaune a gefen gado ta yi tagumi. Inna wai ba ta je ba. Inna Abula ta fara tafa hannu cikin tashin hankali. Sannan ta dube shi da sauri, kai jiya kafin ku kwanta kun ga shigowarta bayan ta dawo daga gurin gaɗa nan da ku nake kwana a zauren? Cikin sauri Lukman ya fara magana. Ni dai ban ganta ba kuma kin san ba kulle gidan ake yi ba. Ko da ta dawo sai dai ta turo dutsen da ake karo ƙofar gidan kawai ta shigo. Wani abu ne ya faru Inna? Ya ƙarasa maganar da tambaya. Ganin yadda hankalin mahaifiyarta ya tashi gaba ɗaya. Cikin ƙarfin hali ta gyaɗa kai gami da faɗin babu komai. Can daga tsakar gida suka fara jiyo hayaniyar mai gidan ya dawo. To masu saurare, bari mu dakata a nan.